Tumba, Allah ya kare ka. Ba za a buɗe frontière ba ce sai an yi signan accord de sécurité da accord de défense. Za mu kare yankinmu tare, sannan za mu défendre in territoire mu tare. Wani ba zai amfani ba da yankin Niger shi attaquer Benin, haka wani ba zai amfani ba da yankin Benin don shi attaquer mu. Kai, wallahi wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, saboda ƙasa ba ta ci gaba sai da jagora wanda ya san abin da yake. Mutane, ya zama dole gare mu mu tabbatar da cewa da waɗannan mutanen suna son su kare mu, suna son su kare mutuncin mu, suna son su kare mutuncin Niger. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba 'yan siyasa ba masu zuwa ɗaya a buɗe musu clim su ta sha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah. Yau muna Atanin 22 ga wata na shida, shekara ta 2026. General Tumba, ga irin taku. Masha Allah, masha Allah, muna sara ma, muna sara ma, Allah ya saka ma da alheri. Tumba, da kai da conseillers kin nan ka waɗanda ke baka shawara, Allah shi saka muku da alheri. Da shugabannin namu na ƙasa masu jin ciwon Nijar, Allah shi saka muku da alheri. Waɗanda jinin Nijar yake gudana cikin jijiyoyinsu, kuma suna magana kana jin cewa lalle tabbat akwai ciwo cikin zukatansu, wanda suna da buƙatar su yi ma kowa da kowa adalci tsakanin 'yan ƙasa sai waje, tsakanin 'yan Nijar. To Allah shi saka muku da alheri, wallahi muna godiya ƙwarai. Wannan rijejeniya da mai girma Général de Division Tumba ya je ziyara a Benin, wannan ita ce take nuna mana cewa lalle tabbat Benin ta gane shahi ruwa ne, ta zo ta nemi afuwa, kuma za a yin aiki hannu cikin hannu kamar yadda baban mutum ba ya zo ya ba da waɗanga sharuɗa, sai an tsare tsaro da abubuwan da sun ka shahi mu ba za mu cutar da Benin ba, Benin ba za ta cutar da mu ba. To kun ga wannan abun shi na ya kamata a ce Nigeria ta ya kamata a ce ta yi irin wannan na farko, amma yau sai ga Benin ta gwabcike, sun canza shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya fara ziyara ta farko a Nijar, ya zaka ya nemi gyara da Nijar, ya nemi Nijar ta dahwa mai ai aiki tare. Kaga shi in ba sa'a ba yanzu tsakanin Benin da Nijar daman can 'yan uwana, kaga yanzu 'yan uwantakan sai ta ci gaba. Allah shi sa ta ɗaure, kuma Allah shi tsare tsakankaninmu, Allah shi sa matsalolinmu duka gaba ɗaya su zo ƙarshe. To Najeriya ita ta kamata a ce ta riga yin wagga alaƙa, amma sai a turo mana Christopher Musa shi zaka shi ta wani baibaye baibaye, ko kuma ka ga wani iri na mina na aka ce mishi Yusuf Tuggar yake, ko wani iri shi zo shi ta wani shirman da banza da yuhi wanda ba su arewa na suka ba. Saboda tun daga su har Tinubu, inda suna son arewa, da suna ya kamata a ce su cancanta su nemi su shirya da Nijar, su nemi afuwar juna domin a yi mulki cikin ruwan sanyi, a yi tahiya da komi da komi, mu'amala ta yadda ake tun can azal, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kash, ga Benin ta zagaye ke su, ta nemi shiri da Nijar, sannan ita Nijeriya su a can su a tawar sun ka ga dama. Ya kamata 'yan arewa ku gane cewa waɗanga magabata naku ba masu son ku ba ne, ba su son ku, sannan kuma ba su son Nijar tana taimaka ma arewa ɗin, ba su son alaƙa arewa da Nijeriya da Nijar, ba su so. Waɗanga shugabanni naku, in dai ba kawar da su kun kai ba, ku nuna musu ba ku yi, ku kawar da su, waɗanga ba masu son kuna ba. Bai yiwuwa na a ce sai gina hanyoyi aka yi ta muku da gina wasu abubuwa na garuruwa da komai, ana ta ƙawaita muku gari, alhali kuma ana ta kashe uwayenku da kakannin nan ku, ana ma mata fyaɗe, ana ma komi da komi. Ina wurin gina, ina wurin kaza? In ana magana tsaro, tsaro ita ta gaba ga komi. Duk wurin da babu tsaro, an ci ku da yaƙi an gama. To arewa yau ina tsaro shike? Babu tsaro arewa. Allah shi sawaka, Allah shi sa su ma Waɗannan Allah ya kawo mana waɗanda zai canza mana tsakanin mu da su, don waɗanga ba za ta yi wa mun shiri da su ba. Yadda kun ka ga ba mun shiri da Talon ba, in dai waɗanga na, waɗanga munafukai ba za mu shirya da su ba. In dai suna ga shugabancin Najeriya, waɗanga munafukai ba za mu shiryawa da su ba kwata-kwata, ba za mu taɓa yarda da su ba, don karnan farautar Turawa na. Ku canza su in kuna son shiri tsakaninmu da ku, mu ci gaba da 'yan uwantaka, ku canza su. In ba haka nan, kwaɗo shi muku ƙafa shi haɗa ruwa. Ko ba komi dai mun ka tare hanya, kun ka bar ta hiya Libya, ku hau ruwa, ku ta zuwa Turai, wallahi tun na ai muku illa. In kuma ta Lagos za ku zan ka hawa can, ku kun ka sani.